Ya shiga mace kam zai iya tasiri da izinin Ubangiji wajen ya hana ta aure ko kuma waɗansu bukatunta na duniya. Amma ban ba da shawarar cewa a je wurin waɗansu malamai masu rauhanai, wato wannan na nufin a je wajen 'yan bori kenan, ko wajen bokaye, ko wajen malaman tsubbu. To kuma ita cuta ba a magance ta da cuta 'yar uwarta. Idan Ubangiji ta'ala ya jarrabi mutum da aljan, to sai a bi hanyoyi na shari'a dan ƙoƙarin raba shi da aljan din. Shine sai a yi masa abin da ake kira arruqya. Arruqya da yawa daga cikin masu karatu sukan ce raqiya, wannan kuskure ne, babu wannan kalmar, sai dai arruqya, jam'in ta arruqa. Idan aka yi amfani da ayoyi na Alqur'ani ko waɗansu addu'o'i tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarrabawa ta yau da gobe na nuna tasirin ayoyin Alqur'ani wajen fitar da aljan daga cikin ɗan adam. Kuma wannan abu guda biyu ake buƙata. Farko dai abin ya zama shari'antacce kamar aya ta Alqur'ani ko wata addu'a tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a samu wanda zai yi din mutum ne na tsatsi, Ahlus sunna ne ba dan bid'a ba, mai tsoron Allah, ba wanda yake zakke maka ba'ira a sarari ba, mutumin da yake kwatanta gaskiya, mutumin da ya dan yi fice a cikin mutane wajen tsantseni da gudun duniya. To yayin da mutum ya cika waɗannan siffofin, an fi sa ran tasirin ruƙuyarsa sama da wanda ya mayar da ruƙuya sana'a kaɗai, wanda babu takawa ta tare da shi, babu tsoron Allah, babu natsuwa, babu kaza, wato sai ka ga boka boka mai ruƙuya ruƙuya. To wannan gaskiya bana ba da shawara a je wajen su, ko da yayi da awar ruƙuya yake, saboda dama daga cikin waɗanda suke ruƙuya zaka samu ba sa makan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka lalle a samu mutum gurgudo wanda yake akwai natsuwa ta tare da shi. Alhamdulillah, a nan cikin garin Maiduguri, a Kano, a Kaduna, a Bauchi, a Gombe, sauran wurare duk ana samun malamai na sunna waɗanda suke ruƙuya, kuma wanda alamu na nuna wato tsantseninsu da gudun duniyarsu da kuma tsoron Allah su. Ba mu ce ma'asumai ne waɗanda ba sa laifi ba, to amma abin da muke cewa shine suna kwatanta gaskiya da tsoron Allah, kuma wanda wannan shi ake buƙata wajen addu'a. Da ita ruƙuya din addu'a ce. Saboda haka idan kin samu irin waɗannan, to sai a same su sai su yi ruƙuya da izinin Ubangiji subhanahu wataala, sai ki ga Allah ya taimaka an sami sauƙi. Kuma ke ma ki ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala.